أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة. والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي له ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال إلا قليلا منهم، والله عليم بالظالمين. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم، والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة، إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Masha Allah. Allah ya saka da kai. A kafin yayi malami ya gabatar mana da wannan muhadara, lallai kusan cewa wannan an shirya wannan muhadara ne domin walima a ƙaruwa da ɗan uwa Hassan Uba da ya samu na ɗa namiji wanda ya sanya masa suna Abubakar. Wannan muhadara shi wanda aka fara ta jiya, wanda kuma a yau insha Allah ana ci gaba da shi za a ƙara shi a yau. Don haka kafin zuwan malami, a ko kuma ce zan gabatar da malami wanda zai gabatar mana da muhadara, lallai kowa ya buɗe kunnen sarki Irin tattaunawa da malam zai gabatar mana akan wannan maudu'i mai tsada, wato gudunmawar da mata za su bayar wajen tarbiyyar da 'ya'yansu. Domin tarbiyya ba wai na uba ne shi kaɗai ba, uwa ita ma tana da rawar da za ta taka, ko ita ce ma na farko ma wanda za ta yi ƙoƙari wajen ganin cewa za ta tarbiyyar da ɗa. Idan ga ɗa ya zama dole gari, to lallai akwai gudunmawa da uwa ta bayar wajen tarbiyyarsa. To yau za mu ci malam zai mana bayani a kan irin ƙoƙari da mata suke yi, ko kuma irin shawarwari da zai ba mata, ko kuma zai ƙara tunatar da mu irin gudunmawa da mata suke yi wajen baiwa 'ya'ya tarbiyya. Lallai barin mata a baya a lamar addini lallai kuskure ne wanda yake babba. Lallai za mu iya rawar da za su taka. Lallai idan malamin sa baya kusa ya zai ba ta mana wannan muhadara. Assalamu alaikum.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai yan uwa barka da zuwa. Muna miƙa godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu rai da lafiya na haɗuwa a wannan waje da aka ƙagi ginin shi saboda bautar Allah madaukakin sarki. Muna roƙon Allah duk abin da za mu faɗa, ya ba mu ikon faɗan daidai, ya kare harshen mu daga faɗan kuskure. Sannan abu na biyu, wanda aka yi mishi haihuwa da shi da matar shi, ina musu murna, ina musu fatan alkhairi. Allah ya ba su ikon tarbiyyantar da abin da ya ba su na haihuwa. Ɗan uwa musulmai, kamar yadda aka sani, jiya Malam Munir ya gabatar da abin da ya shafi tarbiyya, gudunmuwan da mahaifi namiji zai bayar. To mata ya kamata san cewa gudunmuwan da ake buƙata masu su bayar din ta ma fita namiji din. Saboda idan ka tashi aje mace ka ba ka kaddara ta kaman bishiya, bishiya ta itace, idan ka ce bishiyar mangwaro ko wani abu mai kama da haka. To shi mai gida shi kuma kaman mai gona ne wanda yake zuwa yana kula da ita bishiyar, na ba ta ruwa, idan akwai matsala ya kula da ita. To kaga ashe uwa ita ce ginshiƙin gida kenan, domin idan babu itace ba da za a samu kayan marmari ko? To lura da wannan sai ya kasance uwa tana da rawan gani mai girman gaske da za ta taka a cikin lamarin tarbiyyantar da 'ya'ya da za su haifa da ita da mai gidanta. Wani abu mai banƙaye da malamai suke faɗa suke cewa in ka karanta Ƙur'ani tun daga farkon Ƙur'ani, tun daga suratul Fatiha har zuwa suratul Nas, ba za ka samu wata sura da aka sa mata suna suratul Rijal ba, amma za ka samu sura ta Ƙur'ani sukutum wadda take ɗauke da hukunce-hukunce na abin da ya shafi tauhidi, mu'amala da abin da ya shafi mu'amala tsakanin bawa da Allah, tsakanin shi da mutane bayan Allah da sauransu dai haka, an samu da suna suratul Nisa'i. Ashe mata da ba su da muhimmanci, Duk da yana Allah ya ce ya ba mu namiji daraja mai girma akan mace ɗin, amma an saukar da sura sukutum mai suna Suratu An-Nisa, amma babu Suratul Rijal. Bayan wannan, bugu da ƙari, aka je aka samu wata daga cikin mata managarta wanda ya kamata zama madubi ga mata waɗanda suke so goban su ta yi kyau, aka sa Suratu Maryam, mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam. Ashe kaga mata wasu ginshiki ne na al'umma. Wani mai hikima yake cewa al'ummu madrasatun idza a'adattaha a'adatta sha'ban tayyibal a'raqi. Ita uwa wata makaranta ce sukutum, idan Allah ya baka dama ka gina ta, ka shirya ta shiri mai kyau, to za ka shirya al'umma masu tsabta wanda suke ‘yan asali. Da zarin uwa mace ta lalace, to komai zai lalace. Me yasa za a ga cewa ma sai ga wani Allah ya bashi karamci da mutunci da kima, ilan Allah ya bashi ma har da ilimi, amma sai ga yana samun matsala a gidan shi? Saboda me? Saboda uwar ba ta, matar shi ba ta karawan gani a gurin abin da ya shafi kula da yaya. Namiji ababen da suke kwakwalwar shi suna da yawan gaske. Dan haka mata ku ne wanda kuke in kun zauna kun dage, kun ba da himma, kun jajirce a lamarin ya za a yi ɗanki ya zama wani abu gobe, sha Allahu zai zama. Wallahi duk mahaifiya wacce za ta tsaya ta maida priority na farko a rayuwanta shine ɗan da ta haifa, to za a ga cewa duk inda wannan ɗan ya ji sai ya sha bamban da sauran 'ya'ya. Ɗaya daga cikin manyan malamai na wannan ƙarnin, Sheikh Muhammad Aminu Shinqiti, da aka ba tambaya da aka mishi, aka je su waye malamansu da ya karatu, ya ce malamansu na farko su ne mahaifiya, goggo, anti, mata yake ta lissafawa. To kaga Muhammad Aminu Shinqiti, duk wani malami wanda yake karatu ko ɗalibi ilimi ya riga san waye Muhammad Aminu Shinqiti yayi. Allah ya karɓi rayuwar shi, ya wa addinin musulunci hidima iya hidima, sannan mutum ne da Allah ya bashi ƙwaƙwalwa mai kama karatu sama da tunaninka. To waye ya bashi wannan? Mata sun samu tarbiyya daga mata. Irin awoyi da ɗa yake cinyewa tare da iyayen shi mata, yana da wahala ya samu koda 1/3 da mahaifin shi. Kuma duk wanda suke da iyalai sun san haka din, haka ne abun yake. Saboda me? Zirganiyar rayuwa ta maka yawa. To yanzu waye wanda ya kamata ya kula da su? Ke shi mahaifin mijinki ya ji ya gani, zai je ya faɗi ya tashi, ya nema miki abin da za ki ci, abin da ‘ya'yanki za su ci, wajen da za ku zauna, in ba ki da lafiya da ke da ‘ya'yanki ya ji ya gani. Ke kuma kawai sai ki zo ki yin komai, ai biki wa kanki adalci ba, kuma shi kan shi mijin naki biki mishi adalci ba, kin ha'inci zaman tare. Don haka lokacin da mai gida ya ba da himma wajen ya za a iya rufa muku asiri, to ke rufin asirin da zaki mishi ki ƙoƙari ki ga ya zaki shirya gidan ta yadda za ku je aljanna tare. Ai jiya malamai sun kawo mana ayoyi, wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay kullu imri'in bima kasaba rahin. Waɗanda suka yi imani, zuri'ansu suka bi su a tafarkin imani din, Allah ya ce za mu haɗa su mu shigar da su aljanna tare. Ba wani mutum da za mu tauye maladan shi. Kowane ɗan adam za a mushi hisabi ne bisa abin da ya aikata wa kanshi. To shi yasa uwa ko in ce mata ya kamata ki san cewa nauyin da ke wuyanki wallahi ya fi na mahaifin yara. Shi yasa daga cikin dai waɗannan bayan Allah mutanen Shanaqiqa, mutanen Mauritania ɗin nan, akwai wani babban malami shi ma yanzu wanda yana cikin mutanen Mauritania ne. Shi ma wannan abin da Muhammad Aminu Shinqiti ya faɗa, haka shi ma ya faɗa. Ana kiran shi Sheikh Muhammad Al-Hassan Al-Dadu. Shi ma an tambaye shi, aka ce su waye iyayensu, ya ce su iyayensu su antinsu su kawunsu. Yake cewa za ka samu ta mace malamin tafsiri ta abuga a jarida. Karkai tunanin wai tafsiri na cuwa-cuwa, a'a, tafsiri na gasken gaske. Wannan kuma za ga ta goge a ulumul hadith, in ta kama ta fara bayani a cikin to sai dai ka abun nan. Wannan ta kware akan fiqh, wannan lughatul arabiyya.
Mata ya ce daga ku a harkar ilimi, su in sun tashi ya ce ba a kai su ko ina, su ana barin su da iyayensu ne, mata a gida suke karantar da su. Amma a yau abun ban mamaki, idan ka tambayi mata a gida ko ka tambayi matan aure a gida, sai ga suna ce maka wai su responsibility ya musu yawa, ba su da lokaci, kaza kaza da kaza da kaza yayi yawa. Amma abin da zai baka mamaki, duk wani responsibility nasu bai hana su kallon TV, bai hana su saurari rediyo, bai hana su zauna su yi gulma. Kaga duk wannan uzurin ba zai karɓu ba. Na taɓa karanta wani littafi, littafin na boko ne na karanta. Na karanta shi ina ga kamar shekaru 6 a baya. Mutumin da ya rubuta littafin ba musulmi ba ne, amma har yanzu abun yana zaune a cikin zuciyata saboda me yadda ya zauna dinga amfani da ibarat masu tsada a ciki. Yana magana ne akan yadda ɗan adam zai tashi neman ilimi. Ya ce daga cikin ƙa'idan neman ilimi da za ka samu nasara a kai shine kar ka taɓa yadda ka dinga ba da uzuri a rayuwanka. Duk mutumin da zai nemi hanyar da zai ba da uzuri a rayuwar shi, to ba zai je ko ina ba. Bature yana cewa wai out of nothing you create something, ko nake cewa ba lokacin ne kai sai ka create lokacin a cikin babu din. Kuma in ka ga daman za ka yi ai. Don haka iyaye mata ya kamata ku gane cewa wallahi abin da ke wuyanku na nauyi yana da girman gasken da ya fi na mahaifi. Shi yasa idan uwa ta zama ta gari, za ka ga ɗanta ya sha bamban da sauran 'ya'ya. Idan ta lallace, duk irin ƙoƙarin mahaifin wallahi sai taimakon Allah, zai ta shan wahala kawai. Don abin da yake shi mai yana ginawa, ita kuma tana rusawa, yana ginawa tana rusawa. To da haka yan uwa musulmai, iyaye mata, dalilin da yasa aka ce za a yi lecture na musamman a kansu, saboda su gane cewa su akwai abu da yake da girman mahimmanci a wayansu, wanda kuma idan ba su kula da shi sosai ba, to lalle kam za su samu kansu a cikin barazana gobe kiyama. Akwai manya-manyan malamai mata a duniya waɗanda suka yi fice a duniyan ilimi. In ka duba cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, na Aisha radiyallahu anha, wasu daga cikin manyan sahabbai sun ce in wani abin ya kulle musu kai na masala addini, in sun je ita ke warware musu. Saboda me? Saboda me? Mace ne da ta san kimar ilimi. Da haka in kika san kimar ilimi, kika san darajar ilimi, za ki ga cewa ‘ya'yanki ma za su ba mu wannan muhimmanci. In ke kin zama mai tarbiyya, su ma za su tarbiyyantu. Idan kin gyaru, za su gyaru, in kin lalace, za su gyaru, za su lalace. Shi yasa shi yaro ƙarami dama da ya tashi a duniyan nan, ba wanda yake gane yaren shi sama da maman shi. Dan idan ya zo duniya, kama nono ma sai ta koya mishi. Mutumin farko da zai fara fahimta a duniyan nan shine mamar shi. To idan ta zo ta gurɓace, ita ma shi ma zai gurɓace. To shi yasa jiya malamai suka ba da shawaran cewa a matsayinka na mahaifi wanda yake son a haifa mishi ‘ya'ya na gari, in ka tashi ka nemo mata ta gari. Da zarin ka saba layi, to shikenan zaka samu damuwa. Ke ma in kin tashi aure, ki auri miji na gari. Iyaye haƙƙi ne akan ku ya kasance ƴarku ku aura maza na gari, mutanen kirki, mutanen arziki. To amma ma al'asaf abin da yake faruwa a yau abun ban haushi, saboda zamaninmu yana ta yamu tsewa, yanzu iyaye sun mai da 'ya'yansu mata kayan business, kasuwanci ake da 'ya'ya. In kai ne shugaban taƙiya a duniyar nan, in dai ba ka da kuɗi da za ka dinga kashe ma macen, ka dinga kashe ma iyayen, to wallahi duk abin da za ba su baka auren 'yarsu ba. Kuma duk da take so wallahi ba za a aura mata kai ba. Sai a je a samu wanda yake bai da addini, baya tsoron Allah, bai san komai a rayuwar duniya ba balantana ta lahira, sai ya hada ta da shi, sai ya kashe ta mutuk. To kaga wannan iyaye sun ci amanar 'yarsu kenan. Iyaye sun ci amanar 'yarsu. To don haka idan Allah ya ba ku 'ya'ya, kar su kasance kaya, wani asset na business. Ba haka ba ne tarbiyyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dora musulmai akai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yake cewa idan mutum ya zo muku, kun gane mai addini ne, kun gane mai ɗabi'a ta gari ne, ku aura mishi. In ba haka barna mai girma za ta yadu a bayan ƙasa.
To shi yasa ɓarnar da take yaɗuwa a yau a rayuwar mu take da girman gaske. Ai duk wanda zai taka dokan Allah, to shikenan Allah zai dinga ɗanɗana mashi azaba. Ko ya sani ko bai sani ba, Allah zai dinga azabtar da shi, kuma ma damun bai daina ba, Allah ba zai daina ba. Menene yasa in ka ɗauki zamanin yau ka kwatanta shi da zamanin baya, sai ya ga cewa rayuwar su ta fi albarka, mutanen sun fi zama ne wa mutanen kirki. Kuma abun ban mamaki, ilimi yau da ake samu mai tarin yawa, na dan ba samu wannan damar na samun shi ba. Wanda suke iyayenmu a nan da kakanninmu da wanda suke yayinmu sun san da wannan, cewa a da kafin ka samu mutum guda ɗaya da ya haddace Ƙur'ani daga suratul Fatiha zuwa Nasi a cikin gari, sai ka yi ta bincike. To amma a yau ɗin nan wurin, a anguwarka kafin ka fita sai ka samu hafizi guda 10. Ka samu wani ma ya haddace irin mi'atu hadis nan da ake wayanda za a sauwaƙe ma ɗalibai su haddace da wuri. Ka samu wani ya haddace Alfiya ta Ibn Malik, wani ya zo ɗauki irin waye ake kiran shi ne, Shatibiya ɗin nan mai baituttuka da yawa ya haddace. In ya fara maka far ya gama maka zuwa ƙarshe, amma abun ba haushi in ka duba shi babu tarbiyya, babu ɗabi'a mai kyau. Shi yasa ake son kowane lokaci dan uwa musulmi, ƴar uwa musulma, ki gane akwai tarin ilimi, akwai kuma fahimtar addini, akwai kuma ilimi da tarin abin nan, fahimtar addini da tarin ilimi sun kasu kashi uku. Akwai mai tarin ilimi zalla, akwai wanke da wanda shi kuma ya fahimci addini zalla amma bai da tarin ilimi, amma duk abin da addini ya ce a yi yana ƙoƙarin aikatawa. Akwai kuma wanda Allah ya haɗa mashi nurun ala nur, Allah ya bashi tarin ilimi sannan kuma ya bashi fahimta addini kuma yana aiki da shi. To kaga wanda aka ce ilimi gare shi zalla, to shine Allah ya la'ance su a cikin Alƙur'ani mai girma. Ba na fatan kuma kina son ki haifi ɗa da za a ce mai ilimi da Allah ya la'ance shi. Allah ya faɗa a cikin suratul A'raf: watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytan fakana min al-ghawin walau shi'na la rafa'nahu biha ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. Allah ya ce mathalul ladina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamathalil himari yahmilu asfara bi'sa mathalul qaumil ladina kadzabu bi ayati Allah wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. A suratul Juma'a Allah yake cewa lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna 'an munkarin fa'aluhu. Duk suna ciki. ولقد أخذ الله وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. سورة آل عمران ko duk wa'annan in ka duba Allah ne ya musu tamfi cewa suna da ilimi, kuma Allah ya ce mutanen banza ne za su yi wuta. Ba na fatan akwai uwar da za ta haifi ɗa ya kasance kuma ya samu ilimi, ilimin ‘yan wuta, ba na tunanin haka. To don haka a matsayinki na uwa wacce take son goban ɗanta ya yi kyau, ki gane ɗanki in zai nemi ilimi ya nemi ilimin da zai yi silan zuwan shi aljanna. Akwai wanda shi kuma mai ibada ne kawai, to kuma shi wannan kana iya ka samu an yi nasara ya yi riko da tauhidi da tsoron Allah ya kai shi aljanna, kuma ya shiga aljanna wanda ya shiga wuta. To ba wanda ya fi su daraja irin wanda Allah zai ba shi fahimtar kuma ya ba shi aiki da addinin. An gane ko? To ki yi ƙoƙari ɗan ke zama wannan wanda yake da guda biyu. Amma idan bai samu ba, to ki tabbatar ɗanki ya zama mai ibadan wanda zai je aljanna, kar ya zama wannan ɗin. Wani malami yake cewa wa alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'azzabun min qabli abidul wathan. Malamin da ke da ilimin da baya aiki da shi, Allah zai fara mashi azaba kafin mai bautan gumaka. To don haka ‘yar uwa musulma ki gane, to ya zaki ne ki bi hanya da zaki tarbiyyantar da ɗanki ya kasance ɗa na gari abin alfahari a cikin al'umma, Ya zama kuma abin alfahari a wajenki da ke da mahaifin shi. Hakan zai faru ne idan kin zama mai tarbiyya, sannan kuma in ya zo duniya ki yi aiki na a gani ya za a yi zama mutumin kirki. Hanya ta farko shine tun matakin farko ki nuna mishi waye Allah madaukakin sarki, ki koya mishi al'adab ma Allah azza wa jalla, ya zai yi ladabin fahimtar Allah kuma ya zai mu'amalanci ubangijin shi. Idan ɗa ya zo duniya ya san cewa bayan uwar shi da ke ba shi nono, bayan baban shi da ke kawo mishi abinci, akwai wanda ya ƙagi halittar shi, ya ƙagi halittar maman, wanda kuma in ya tashi kama shi iyayen ba su kwatan shi ba, idan kuma ya tashi kama iyayen shi ba zai iya musu komai ba. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a inna wa'da Allahi haqqun fala taghurrannakum alhayatud dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Ya ku mutane, ku ji tsoron wani yini wanda idan wannan yinin ya zo, uba ba zai amfani da ɗan shi ba, shi ma ɗa ba zai yi amfani da uban shi komai ba. Kuma da gaske ne alƙawarin Allah ba sai ya zo ba, ba ja da baya. Muna fahimta yawa? To in kin nuna mishi tsoron Allah madaukakin sarki, a hankali a hankali, shi yaro ɗan ƙarami yadda kika san wani recording tape haka yake. Wannan ga za yana wasa da sauransu kamar bai damu da abu ba, ana faɗa mishi yau, gobe a faɗa mishi, yayi kuskure a tsawata mishi, zai zo ya zama kamar wani jini ne na jikin shi. To lokacin da hankali zai zo kwakwalwan shi, a duniyar nan duk inda zai shiga ba abin da za a ga mishi yadda da shi sai wannan abu. Ko yi hankuri, me yasa iyayenmu ko in ce kakanninmu a yau da Allah ya ba su tsawon rayuwa, duk mutumin da ya kai shekara 60, 70, 80 zuwa 100, idan dai ya tashi akan wani mas'ala ko da ta kuskure ne ko, to wallahi sai da Allah. Zaka janyo ayan Qur'ani, ka ja hadisi, duk abin da zaka, wallahi ba zai saurare ka ba. Saboda me? Wannan abin shine ya riga ya zauna a cikin rayuwar shi, dan yana haka ba abin da zuciyar shi ya iya natsuwa da shi sama da wannan din. To kaga me? Ɗanka ya kasance ya taso akan fahimta mai kyau, to sai ta zauna a matsayin wani ɓangare na jikin shi. To duk yadda za a yi ba za a abin nan ba. Rana ina ma wasu karatu a cikin aji, sai nake ce musu idan ɗanki ya samu ilimi, ya samu aƙida mai kyau, to insha Allah ta'ala duniya nan duk inda ya je wannan zai zama garkuwa gare shi. Sai ce malam fa ba kowa ba, sai nace to kin yi kuskuren fahimta da abinda ba nake nufi ba ya samu ilimi zalla ba, ina nufin ya samu ilimi da aƙida mai kyau. Ilimi da aƙida mai kyau nufi ba ilimi zalla ba. An gane ko? Akwai ilimi zalla, akwai ilimi da aƙida. In ɗa ya samu ilimi da aƙida, irin aƙidan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kimsa a zuciyar Abdullahi dan Abbas yana ƙarami, ya gulam inni uallimuka kalimat ihfazillaha yahfazka ihfazillaha tajidhu tujahaka. Yace mishi ya kai ƙaramin yaro, zan faɗa ma wasu kalmomi na musamman, ka kiyaye Allah, Allah zai kula da kai. Ka kula da Allah, zaka samu Allah yana maka jagoranci. Yake faɗa mishi, an ce Abdullahi na Abbas manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, wasu malaman da suka kai irin adadi mafi girma sun wuce, ya manzo Allah ya bar duniya bai wuce shekara 18 ba, wanda suka ba da adadi mai girma kenan, shekara 18. To amma ku duba ku ga irin alherin da Allah ya sa a rayuwar Abdullahi dan Abbas. Har wasu suna cewa shi idan a yau a matakin ilimi kuna cewa professor shine matakin ilimi na ƙarshe ko? To sun ce shi Abdullahi dan Abbas sai dai ka bashi encyclopedia. An gane ko? Saboda me? Ya samu tarbiyya, sannan kuma ya samu ilimi, sannan kuma bakin da ya bi kowanne albarka ya mishi addu'a, Allahumma faqihu fid din wa 'allimhu at-ta'wil. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ka karantar da wannan yaron fahimta addini, ka koya mishi fasara alqur'ani mai girma. To irin wannan aqida zaki dinga kimsa a cikin zuciyar yaranki. Amma a ce yaranki sun fi 10 amma ba abin da suka da sai waƙoƙi, sai maganganun da ba su da amfani, wannan abun ba shi da kyau ko kaɗan. Wani lokaci idan ina tafiya ko ina zaune, in na kalli wani mutum na tafiya irin shaye-shaye ya kashe shi, sai in dinga mamaki, in ce yanzu mutum ne ya haifi wannan a matsayin ɗa? An gane ko?
In ka kalli mutum kawai sai ka ce wai mutum ne ya haifi wannan matsayin ɗa? Ta ya za ka haifi abin da kawai gaba ɗaya baka san me manufa haihuwar shi ba? Ai da ka haifi ɗan da baka da manufa a kan shi, gara ka bari kar ka haifi ɗaɗin kawai. An gane ko? To da haka duk ɗan da za ka haifa ya kasance kana da manufa. Nana Maryam alaiha salam a cikin surat al-Imran tun kafin ta haihu take ma yarta addu'a. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala al-alamin dhurriyatan ba'daha min ba'd wallahu sami'. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. An gane ko? Can gaba yake cewa fata menene ku tuna mahaddata na addu'an da ta mai yar ta nake magana. Yawa, wa inni sammaituha Maryama wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim ko? To me Allah ya ce? Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasana wa kaffalaha Zakariya. An gane ko? Ya Allah na rada tun kafin ta haifi yar ba ta rada mata suna. Malamai suka ce ya halasta tun kafin ka haifi da ka rada mishi suna, in ji wasu malaman. An gane ko? To amma matsalan shine me take cewa Allah ka kare ta sannan ka kare duk zira'an da za ta haifa daga shafan shedan. Haka tace ai. Sai Allah ya ce fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasani. Malamai ai malaman larabci sun ce wannan fawun da ita nan ba wani shamaki, tana wannan addu'a kawai sai Allah ya karɓa. An gane ko? Sun ce wannan fawun din ita in ta zo ba wani abun nan ba delay da kaza na faruwa kawai sai kaza ya faru. Tana wannan addu'ar sai Allah ya karɓa bi qabulin hasani, ansa addu'a mai girma. Wa ambataha nabatan hasana, ya kula da Nana Maryam yasa ya rene ta ta girma, reno mai kyau. Ba wanda zai samu a rene shi irin wanda Allah zai rene shi ai. An gane ko? Sannan kuma sai Allah mata ƙari wa kaffalaha Zakariya, ya bata wanda yake mai abun nan, wanda zai dinga abun nan kula da ita shine mai Annabi Zakariya. Ai ta gama samun nasara ai. Allah ya kula da ita ta hanyar girmanta da kuma lafiyanta da komai da komai nata. Sannan wanda zai dinga kula da ita kuma a cikin mutane shine annabin Allah. Ai addu'a ta karɓi kenan ai. To wannan shine addu'an da Nana Maryam ta ma mahaifiyar Nana Maryam ta ma tun kafin ta haife ta. Shi yasa aka ce mata ku yi hankali, ku dinga kulawa sosai akan mummunan zance akan ƴaƴanku. Zagi, Allah wadai da tsine-tsine ba shi da kyau. Sun ce bakin mahaifiya guba ne akan abin da ta haifa. Kullum in ranki ya ɓaci ki ce Allah ya shirya mun kai, Allah Ubangiji ka karkato mun shi. To in kuma ya zama mai taurin kan kuma kin ƙara tsine mishi albarka, ya za ya gyaru? Ba zai gyaru ba ai. Ke kuma so ki ya za a wayi gari ya zama wani mutum na musamman. Dan haka yanzu nan shi kuma yana ƙarami zaki gana shi yana ɗabi'a, yana kuma yanayin rayuwa irin ne kamar dabba yake. Ke ne zaki dawo da shi mutum. Wannan laqad khalaqnal insana bi ahsani taqwim din yana tabbatuwa ne akan tarbiyya da iyaye suka ba ma yayansu. Shi yasa zaki ga wannan sai ya koma mashayi, wani ya koma dan daudu. Ka duba ga wai mutum dan adam uwa da uba sa haifi da zama dan daudu. Wani bara ga mun sharri, shi sharrin da Allah ya hada mu shine me? Dan daudu kuma boka. Dan daudu boka. Kuma idan ba mata wai mata wayannan manya matan manya suna zuwa wani sai musu aiki, har yana zagin su, kun sai da suke magana nasu na yan daudu wai kar ta mai da shi matsiyaci, ta samu shi kuɗin Makka wai kar ta mai da shi matsiyaci. Amma ba akwai ustaza unguwansu yana ba da sallah yana karantar da yara, in ya ce a ba da kuɗin wata 1500, wannan malamai yanzu karatun ma sun daina dan Allah, karatun ma yanzu ba a yi dan Allah. Amma kuma za ta je wurin boka ta ba shi dubbai na ɗaruruwa sai ma ya yanga ya karɓa. A haka Hausa suka ce duk wanda bai share masallaci ba zai ta me? Zai ta kasuwa. Ai shi ɗan adam Allah ne ya riga ya yi rayuwar shi, in dai bai bauta ma Allah ba to dole sai ya bauta ma wani. Duk wanda yake bautan Allah to sai ya bauta ma wani wanda ba Allah ba, ko direct ko kuma indirect. Don haka ki gane a matsayinki na mahaifiya ya za a yi amanar da Allah ya baki ki sauke, ki tashi gaban Allah Idan Allah ya ce da ke na baki ya a matsayin amana ki kula da ita, ya kika yi? Ki san kina da ansan da zaki fita a rana. Wani mai kima na cewa wa mal malu wal ahluna illa wada'i'u fala budda yawman an turadda al wada'i'u. Yake cewa da dukiya da 'ya'ya ba komai ba ne face kayan ajiya da aka baka. Ba makawa duk abin da ajiyar shi aka baka sai ka ɗauke shi ka mai da shi ga ma'abocin shi. Ba haka ba ne? To Allah ya baka 'ya'ya, ya baka amana ne. Ma da mun ba kula da wannan amanan ba, wallahi wallahi sai Allah ya tambaye ka. Dan haka iyaye mata ku gane cewa wannan lokacin da muke ciki yanzu nan hadarin shi yafi nada. A yau ne ɗanki zai je wani waje ko ya je makarantar boko, a zo wanda suke ilimin philosophy irin yan discourse science su ce mishi babu Allah. Ai ta bala'i an kimsa mishi wannan aqidan ya dawo ya ce shi duk wannan ma Allah da kuke bauta ba kowa yi ba ne. Ki ta bala'i da shi wallahi ya riƙe kenan ba zai karɓa ba sai Allah ya taimaka. Saboda me? Ba ku sa mishi aqida mai kyau ba. Ita kuma zuciyar ɗan adam ba ta zaunawa a matsayin empty. Idan alheri bai shiga ya zauna ba, to sharri zai zo shiga ya zauna. Ko kuma ya zo in bai je makarantar boko ba ki ƙyale shi a bakin titi ya dinga yawo yana watan gari ne. Ya haɗu da waɗannan wanda suke cewa masu gaba ɗaya duk abin da ɗan adam ya aikata ƙaddara ne. Don haka su ba su yadda da wani abu wai akwai zunubi ba. Kuma su kawo maka ayan Qur'ani da ce maka ya Allah ya ce wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah ne ya yi ku kuma shi aikin da kuke yi. To ta ya za a yi Allah ya yi ka ya aikin da kake sannan kuma ce in ka aikata ya ma hukuma? Ai Allah bai yi adalci ba. Haka suke cewa. Shine wani mai hikima daga cikin suke cewa alqahu fil yammi maktufan wa qala lahu iyyaka iyyaka an tabtalla bil ma'i. Daga cikin waɗannan masu wannan muna kirin cewa suke yi wai an ce Allah ya yi ka ya abin da kuma kake aikatawa, sannan kuma a ce kar ka aikata sabo, wai bai da bambanci da mutumin da ya daure maka hannaye sai ya ɗauke ka ya jefa ka a cikin teku kuma ya ce kar ka yadda ka jiƙa. Jama'a kun gane abin kuwa? Mutum ne ya daure ma hannaye haka sai ya ɗauke ka ya je wurin kududduɓar ruwa sai ya jefa ka ya ce kar ka kuskura ka jiƙa, za ka tsaya sama iska ne? Wai to duk wanda ya ce maka akwai zunubi, akwai kaba'ir zunubi, akwai sagha'ir, wai bai da bambanci da wanda ya ce maka Allah ya daure ma hannaye kuma ya jefa ka a ruwa ya ce kar ka jiƙa. In ka duba abin za ka kamar haka ne. To amma me za ka ce me? Sai ka ce me Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan dai ayan shi aka saukar ma ita. Duk wani abin da yake karantar da bayan Allah shi ya aikata practically. Ya taba karantar da wani wannan aqidan? Sabon shi guda 10 da ya musu alƙawarin, aka musu alƙawarin aljanna kafin su mutu, da sauran abin nan wanda abin nan ashabul Badar, da wanda aka yi mubaya su ƙarƙashin abin nan bishiya. Waye daga cikin sake da wannan fahimtar? Babu. To yanzu kai ka bi sana addini ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahumma qini azabaka yawma tub'athu ibadak. Ba haka yake faɗa ba? Allah ka kare ni azaban karan zaka tayar da bayinka. Sai wani kawai tattar wannan ya aje sai zo ya ce maka wai ga wannan kuma sai ka tattara ka aje. Ai wannan bai kamata ba yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce in ya taba aikata zunubi an yabe mishi, in ma akwai wanda zai zo an yabe mishi. Amma sun ce sallan nafila ba na farilla ba sai kafan shi ta kumbura. Da ni da kai ba wanda muna alƙawarin aljanna, ba inda muka abin nan, mu dai muna ta yi bisa ga Allah ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati lahum ajrun ghairu mamnun. Ko muna yi ne saboda sa ran Allah muna rahama, amma ba mai stampin cewa Allah shi dan aljanna ne. An gane ko? Duk wanda kuma ya ce shi dan aljanna ne to yana buƙatar ya kawo dalili. To kaga ire-iren wannan gurɓatattun aƙidan haka za su shiga zuciyar ɗanki, ya zo ya lallace, aƙidan shi ta lallace, sai kin tashi gaban Allah filin kiyama a ce kin sauke amana, sai ki dinga zare ido. Mu kuma ba ma wanda ya tashi gaban Allah zare ido, mu so muke a gudu tare a tsira tare. Don haka uwa a matsayinki na uwa, ki gane cewa ɗa arziki ne, sannan kuma ɗa amana ce. Almalu wal banuna zinatul hayatid dunya wal baqiyatus salihat khairun inda rabbika thawaba wa khairun amala. Haka Allah ba da cikin suratu abin al-Kahf.
Shi yasa wasu masu ilimi suke cewa Suratul Kahf ta tattara ababe masu tsada sosai. Suka ce in ka duba Ashabul Kahfi, Allah ya jarabe su da fitina ta addini. An gane ko? Saboda fitina addini, iyayensu da mutanensu suna bautan gungi, kuma an hana su yi bautan Allah, sai suka yi shawara bari su sulale cikin dare su bar garin su je inda za su yi bautan Allah ba matsala. In ka je ka ɗauki kissa na Annabi Musa da Khidir, an gane ko? Ko Abdun Salih ko? Za ka samu cewa akwai fitina ta neman ilimi. Haka ne ko? Akwai fitina ta neman ilimi. Domin da Annabi Musa ya zo, annabin Allah ne, amma an kafa mishi dokan cewa kar ka yadda ka tambaye ni wani abu har sai ni ga dama na faɗa ma da kaina. Annabi Musa me ya faru? Zai ga an yi abin da shi hankalin shi ba zai ɗauka ba, sai ya tambaya, ba na ce kar ka tambaye ni ba, a yi haƙuri mantuwa ni. Za a tafi gaba kuma, a ya haka kuma ba na faɗa maka ba, sai ce to shikenan dai, yanzu dai uzuri ya gama gata, in na ƙara tambaya gaba da korin daga makarantar. To haka aka nika tafiya hankali hankali har sai da aka zo malami ya ce to yanzu dokokin da aka saka maka ka kaririya su gaba ɗaya, da haka karatu ya tashi aiki, amma kafin ka tafi zan maka bayani don kan bakar shubha a cikin zuciyanka. Sai aka mishi bayani, ko ba haka ba? To kaga wannan shine fitina ta ilimi. To kin ga me, in ɗanki ya tashi ki haɗa shi ya san waye Allah, ya san waye meye girman Allah madaukakin sarki, ya san cewa ba mai ƙarfi da zartarwa da ba mai iya dakatar da shi in ba Allah ba. Ki nuna ma ɗanki cewa ke ma Allah kina tsoron shi. Daga wannan sai ki zo ki nuna wa ɗanki muhimmancin waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, meye matsayin annabi a cikin al'umma. Ki nuna mishi annabi sallallahu alaihi wasallama mu muka haife ka, ni ce mamanka, wannan shine babanka, amma annabi yafi ne, yafi babanka a wajenka. Mu kuma son da muke maka ɗanka, ɗanmu ne kai, muna son ka, ɗa ne kai da muka haifa, muna ƙaunar ka, amma muna son annabi, muna girmama shi, muna ƙaunar shi sama da kai. Don haka in ka yadda ka taka dokan annabi ko dokan Allah, za mu samu matsala da kai. In ka ga mun taka dokan Allah ko ta manzan Allah, kar ka bi mu akai. Ba Allah ya gwama abota mishi ba, sai kuma ya ce a wa iyaye biyayya, amma Allah ya kawo sharadi, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. In iyaye biyu sun yi ƙoƙarin su tirsasa ka aikata abin da Allah baya so, kar ka yi musu biyayya, amma ka musu mu'amala mai kyau. Mun gane ko? To wannan shine za ku haifar da ƴaƴa waɗanda za su zama ababen alfahari, ba ƴaƴa masu yankan aljihu ba. Ai ƴaƴa sun zama masu yankan aljihu ne, sun zama ɓarayin gwamnati, sun zama ƴan damfara ne, saboda matsalan tun a gida aka samu. Shi yasa nake ba wa ƴan uwa musulmai shawara, nake ce musu, kun ce shugabanninku lalatattu ne, ɓarayi ne, to a tafi akan haka. Su sun lalace ko? Sun lalace, mu tafi akan haka. Kar ku manta dai za su dawoma kan mulki? Ba za su dawoma ba ko? Ba an ce kujerar mulkin tana kirari ga mai ita ba? Lau damat liman qablaka ma wasalat ilayka, haka aka ce, tana cewa inda tana dawoma ga wani wanda ba kai ba, to da kai ba za ka zo ka same ta ba. Haka ne ko? To shugabanninku in gurɓatattu ne, mu tafi akan wannan fahimtan, to a ba su a gurɓatattu ne. Yanzu fa in su sun kauce, wasu shugabannin za su zo, kuma wannan shugabannin ko ku ko kuma 'ya'yanku. To ku yanzu ku gyara kanku, ku gyara 'ya'yanku, ku yi tirana 'ya'yanku. Me yasa su Umar ibn Abdulaziz suka zama shugabanni na gari? Me yasa su Umar Ibn al-Khattab suka jagoranci mutane lokacin mutanen duniya suke jagoranta, ba mutanen ƙasa ba? Suka yi adalci, suka yada adalci a bayan ƙasa. Ban sani Umar in ya tabbata, wasu malaman suna cewa Umar ibn Abdul Aziz an ce a zamanin saboda adalci da aminci za ka ga kura da akuya a wuri ɗaya suna kiwo. Ban sani ban ya inganta. An gane ko? To amma da zai fada ya mutu, an ce ga 'ya'yan shi ban musu gado, cewa yi ba zai mun musu ko sisi ba. Saboda me? Yace ɗayan biyu ne 'ya'yan shi.
Ko dai ya kasance mutanen kirki ne, Allah ya bashi garantin ba zai tozarta mutumin, ba zai tozarta zuriyar mutanen kirki ba. An gane ko? Wa amman jidaru fakana li ghulamaini yatimaini, haka ne? Fil Madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik. Sai ya ce wa ma fa'altuhu an amri dhalika ta'wilu ma lam tasti' alayhi sabra. Ko ba haka ba? To kaga wannan tana ishara kan cewa duk uba, duk uwa ta gari, in sun faɗi sun mutu, Allah zai ya ɗauki nauyin zai kula da 'ya'yansu, ma damun sun kula da 'ya'yan kafin su mutu. An gane ko? Sai ya ce to in 'ya'yan gari ne, in 'ya'yan kirki ne, Allah ya mun wannan assurance ɗin ba za su tozarta ba. Ya ce idan kuma 'ya'yan banza ne, Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. Ku taimaka akan aikin da'a ga Allah da biyayya, amma duk abin da ke na samu Allah kar ku taimaka. Ya ce to in mutanen banza ne, Allah ya taimake ni ban taimaka musu ba akan shaye-shaye da barna. An gane ko? Da ya faɗi ya mutu ya basu ba ko sisi, an ce akwai lokacin da aka zo neman taimako za a yi wani gudunmuwa na musulunci, ɗan an ce ya ba da gudunmuwa a take zama ɗaya abin da ya kai miliyan 200, ɗan da ba abin mishi ko sisi ba. To amma babban matsalar iyaye a yau shine ya za su yi tara ma 'ya'ya dukiya, ko halal ko haram. Allah bai hana ku tara musu ba, amma ku tara alheri sannan kuma ku tara da manufa. Wani zan kammala, malam mai agogo ya zo gabana. Wani mai hikima yana cewa la yasluhu an-nasu fawda la surata lahum wa la surata idha juhaluhum sadu. Mutanen da suke rayuwa a hargitsa ba su da shugabanci, ba sa taɓa kimtsuwa. Sannan kuma mutane ba sa samun alƙibla matuƙan jahilai ne ke jagorancinsu. Muna ganewa? Matuƙan jagororinku jahilai ne, ba za ku taɓa samun alƙibla ba. A musulunci an ce jahili, ana magana ne akan wanda bai san Allah bai san manzon shi ba. Dan baka san ilimin boko, baka san physics, chemistry, baka san komai na boko ba, wallahi baka da matsala. Duniya ba za ta kira ka jahili ba, duniyar musulunci. Sai dai a ce wani ɗan abu ya ɗan ƙwace ma na rayuwa da ana so ana buƙatan ka yi baka yi ba, amma Allah ba zai ma hisabi akan me yasa baka yi boko ba a matsayinka na kai kaɗai. To amma in ka yadda ka tashi gaban Allah baka iya komai na addini ba, to ka shiga uku, ka lallace. Dan haka ɗanki ya kasance yana da wayannan. Zan rufe da abu na ƙarshe shine sanin Allah, sanin manzon Allah, sannan ki koya ma ɗanki mu'amala da bayin Allah. Ɗanki ya iya mu'amala da bayin Allah, ya san girman mai girma, ya kuma zama mai rahama da tausayi ga na ƙasa da shi. An gane ko? Kar ɗanki ya saba zaluntar al'umma. In ɗanki ya saba da zalunci, ke ma za ki samu kasanki, ma damun biki ba da gudunmuwa ba. Shi yasa wani mai hikima yake cewa la tazlimanna idza ma kunta muqtadira, فالظلم ترجع عقباه إلى الندم، تنام عيناك والمظلوم منتبه يدعو عليك وعين الله لم تنم. النبي صلى الله عليه وسلم yake cewa la tu'addunna al-huquqa ila ahliha hatta yuqala lish-shati al-jalha min ash-shati al-qarna. Manzo Allah yake cewa wallahi duk mai haƙƙi ranar kiyama sai an mai mishi da haƙƙin shi, daidai da akuya mai ƙaho da ta shuri akuyan da ba ta da ƙaho bisa zalunci. A ranar kiyama mai ƙahon za a cire mata ƙaho, wacce ba ta da a saka mata tarama kama a bai da su ƙasa. A lokacin shi kuma ɗan adam da ba za a mai da shi ƙasa ba zai ce ya laita ni kuntu turaba, ina ni ma a mai da ni ƙasa. Shi yasa mai hikima yake cewa kar ka yi zalunci ko ka samu dama, kar ka zalunci mutane ko da ka samu daman yin zalunci, domin sakamakon zalunci na dama ne. Za kwanta kana bacci hankalinka kwance, amma wanda ka zalunta hannun shi na sama yana cewa Allah saka mu, idan Allah ba sa bacci. Mun gane ko? Don haka mata muna ba ku shawara, sannan muna jan hankalinku ku yi ƙoƙari ku gina al'umma wanda za ku yi alfahari da su gobe, al'umma waɗanda jama'an da kuke rayuwa a cikin za su yi alfahari da su, domin ya kasance su amfani al'umma, kuma in kun je kiyama kuma su amfane ku. Wannan mawdu'in yana da girman gaske, wanda in dai za a ta tattaunawa In na fara ambaliya gaskiya za a iya kai ƙarfe 1. Amma ala kulli halin, saboda lokaci ba zai isa ba, ina fatan abin da muka karanta Allah Ubangiji ya ba ma iyayenmu mata da ƙannenmu da yayinmu akan su gane cewa haihuwa fa ba ƙaramin aiki ba ne, aiki ne na musamman. Yadda ɗan lebara zai yi aiki, zai zara dantse ya dinga ɗaukan siminti a kai ko buhuwan masara, ki gane naki aikin wallahi ya fi wannan. Wallahi a matsayinki na uwa, aikin dantse da mai ƙarfi yake ya fi naki aikin da zaki na tarbiyyantar da ɗa. Idan kuma kin yi, ki sani cewa aljanna tana jiranki. Idan kuma kin kasa yi, to ki sani dai gidan guda biyu ne. To mu ba ma fatan ki je ɗayan, wanda yake da daɗin faɗan shine aljanna, shi muke so mu tafi tare da ki. Bangiji Allah ya albarkaci ɗan da aka haifa, Allah ya sa iyaye mata su gane aikin da Allah ya ɗora a wuyan su, jajirce su ya aiki, mu samu adadin mashaya, adadin barayi, adadin masu 419, adadin shugabanni azzalumai maciya amana, wanda za su rantse da Allah akan Qur'ani kuma su je su ci amana. Allah Ubangiji ya sa ku gane wannan, ya sa kuma mu samu canji akan rayuwar da muke ciki. Amma Allah ya ce in ba ku canza ba, shi ma ba zai canza ba. Dan haka za mu fita daga hukuma ne idan mun gyara. In mun gyara Allah ya gyara, in ba mu gyara ba Allah ya bi mu a cikin wahala. Allah Ubangiji ya kawo mana mafita, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari a tsokaci daga bakin wa babban malami kuma babban memba na da'awa, wato Malam Mustapha Imam, wanda ya kwararo bayanai kuma bayanansa ba su tike ba, sai dai kasancewa saboda lokaci akwai wato limamai da za su dora a kan abin da ya mana bayani a yanzu kan karatunsa na yanzu, shi yasa za mu ɗan dakatar da shi. Muna fatan a yi haƙuri lokaci da yawa, insha Allahu a wani lokaci malam zai zo ya karkare karatunsa insha Allah. Kamar yadda muka sani, maudu'in mu a yau shine gudunmawar mata dangane da tarbiyyar 'ya'ya. Haka ne ko? Yawwa, a jiya karatun da Malam Munir ya yi mana a jiya ya mana gudunmawar maza ne. Haka ne ko? To sai yau aka ce to za a taɓo ɓangaren mata, shi yasa aka ce mata su zo. Ko? Na san suna nan a wancan ɓangare suna ji. Mata ku kasa kunne da kyau. Kun ji dai yadda dai malam ya yi ƙoƙarin tattaɓowa. Haka ne ko? Yawwa, mata sun ba da gudunmawa mai girman gaske a musulunci, wanda musulunci na alfahari, kuma fariyar nan ba zai ƙare ba ila yawmil qiyamati. Ko ba haka ba? Saboda kaga zaratan malaman nan da ake gada duk mata ne suka rene su. Su Imamul Bukhari, su Imamu Shafi'i, su Imamu Hanbali, mata ne duk suka rene waɗannan manya-manyan jigajigan imaman da kake. Mata ne duk suka rene su. Ko ba haka ba? Amma wasu irin mata, kaga inda tambaya kenan, wasu irin, wasu nau'in mata, irin matan kara zube? A ba irin waɗannan matan ba. Dole ne mace da ta amsa mace, ko ba haka ba, da ta nuna wato tsagwaron tsayuwanta da biyayyanta ga manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, za ta yi da'a ga irin waɗannan matan. Shi yasa kaga mata Annabi sun zama daban, ko? Allah ya ce ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa. Ce ya ku mata annabi kuma ba kamar sauran mata ba ne ba. Ba kamar irin sauran mata kara zube ba ne. Mata annabi daban ne, na musamman ne. Saboda mata ne masu taimakon addini, wanda za su tsayu akan addini ko baka nan. An gane ko? To kaga waɗannan mata ne na musamman. Don haka mata a kiyaye, a kiyaye. Yawwa, ko da yaushe ana son ku zamanto irin mata da za su ringa baiwa ‘ya'ya shawara, ko? Ya ce, kar ku damu yaran nan, ku yi haƙuri. Zama cikin talauci ba komai ba ne da a ce kawai a tashi a cikin rashin tarbiyya. Kuma da shigarwa ‘ya'ya da irin wannan.
Amma kullum a ce ke kina daga nuna ubanku ya ƙi dagewa, ubanku ba shi da ƙwazo. Wannan me ma'anan wannan? Ta ɓata maka gida kawai. Eh, wai uban ba shi da ƙwazo. To ke me yana ki ƙwazon? Ke ma sai ki nuna ƙwazon ki, ai ba an ce uban ne kawai ya yi ƙwazo ba. Shi aure ba an ce contract ba ne, sharika ce ai ko? Kamfani ne. Kamfani ba kowa na nuna ƙwazonsa ne, ba wai mutum ɗaya ne za ce to kai ne manaja, kai ta ƙwazo, mu ma'aikata ne ba sai mun ƙwazo ba. A'a, in kai haka ai baka yi adalci wa kamfani. Saboda haka kamfani ne sharika, kowa ana son ya yi ƙwazonsa saboda a ɗaga kamfani. Ko ba haka ba? Saboda haka mata ku ji tsoron Allah, ku yi ƙwazo kamar yadda wato matan annabawa da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka nuna ƙwazo da jajircewa a kan wannan addini. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba zan kirayi malami na gaba, Imam Hudu Muhammad, shi ne wanda zai dora kan wannan maudu'i da muke kai. Hudu Abubakar Rabo. Ok, Malam Hudu Abubakar Rabo, insha Allah shi ne zai dora akan wannan maudu'i da ake tattaunawa ɓangaren mata ko mahimmancin gudunmawar mata a wajen tarbiyya. Mata ku zama su masu kamewa, masu kamewa. Idan kun gina ‘ya'yanku a kan kunya ɗin nan da musulunci ya saboda shi, to wallahi kun gama ba da tarbiyya. Amma a ji kin saki baki, zage-zage, wata rana wai ‘yarta fa ta yi laifi. Ke, shegiya, ballagaza, mara kunya, wacce anya za ki ga annabi kuwa? Kuma bincika aka ce ‘yarta ce. Me ma'anar irin wannan? Ta gama tsitsine yarinya tas kuma wai ‘yarta ce. Wayan ba an yi mata haka waya za a yi ta yi tarbiyya? Yi maganar banza. Ke tarbiyya kika samu kike irin waɗannan maganganu. Tsarki ya tabbata ga Allah. Akramakallahu, falyatafaddal ma'jura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، حمدا كثيرا كما ينبغي بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله الذي خلق الإنسان من صلصال من طين. الحمد لله على نعمه ظاهرة وباطنة. الحمد لله العزيز الغفار الودود الشكور مدبر الأمور الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda a cikin ikonsa ne bisa kaddarawa sai kama wannan rana ta Juma'a, wanda kuma ina tunanin yau muna 22 ne ga watan ɗaya a kalandar Musulunci, hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara tana 1447, wanda ya zo daidai yau 18 ga watan bakwai muladiyar Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salam 2025. Dangane da tattaunawa akan wannan muhadara ta taya ɗan uwa murna na haihuwa da ya samu karuwa, wato Malam Hassan Abajana, babu shakka muna masa addu'a wannan ɗa da ya samu Allah ya raya shi akan musulunci. Allah ya sa kuma ya ce albarkaci musulunci da musulmai gabaki ɗaya.
Da 'ya'yanmu da mu da su, ya Allah ka ƙara tabbatar da mu akan wannan addini na musulunci. A bayanin da Malam Mustapha ya akan wannan topic na gudunmawa da mata za su ba wa 'ya'yaye, gaskiya maudu'i ne mai girma, ko malam ya yi ƙoƙari sosai wajen bayyanar da mahimmancin abin da ya kamata iyaye mata su ba wa gudunmawa 'ya'yansu. Domin a ka'ida shine in ka ga yaro na kirki a waje, matakin farko ana hango iyaye ne. Za a ce kai wannan iyayensa mutanen kirki ne. In an ga yaro na banza haka za a ce wannan kai bai sa iyaye ba, haka za a ce. To da haka kun ga ashe tunda ku mata kuna da wani matsayi, ku ne makarantar farko ta yaro. Yanzu zaka samu malami yana ƙoƙarin ya karantar da yaro karatu, yana yi ana fama da kira ya samu ya riƙe, amma in uwa ce cikin lokaci zai karɓa, saboda dukkan wani hanyoyi na saki jiki yana tare da shi a wurinta. Amma a wurin malami sautari wani yaro zai gama haddasa a gida ya ta muraja, in ya zo gaban malam sai karatun ya ɗauke, saboda malamin yana da wani kwarjini a wurinsa wanda in ya zo abin zai ɗauke. Amma mamansa saboda kusantakarsa da shi da ita, ba abin da ba zai faɗa ba. Akwai wata ɗaliba ta da ake kawo ta makaranta na, da famfas ake kawo ta. Tun da nake ban taɓa jin ta yi magana ba. Ashe in ta je gaban mamanta wani lokaci kawai sai na ji tana karatu a gaban maman, sai na ce ta ashe tana karatu. To saboda Allah a nan in ma ta yi mistake, uwan ne ai za ta gyara mata, saboda uwan ne za ta ƙara gyara mata wani tarbiyyanta na abubuwan da take yi na alkhairi. Yasa wallahi kamar yadda malam ya ba da misali ya ce a duniya babu wani wanda ya shahara ya ci gaba face ka samu mata sun bayi gudunmawa. Babu shi wallahi, kowa sai ya samu gudunmawa a wurin mata. Wanda ya fi kowa shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wallahi in ka je ka duba tarihi yadda ya samu gudunmawa a wurin mata ba kaɗan ba. Idan ka duba a babin farko ma shi uwa uku ya samu ba, uwa uku ya samu, akwai uwa mahaifiyar shi, akwai kuma uwa ta shayarwa. To uku ya samu bayan uwar shi wadda ta shayar da shi Halimatu Sadiya, sannan gashi ta Suwaibatul Aslamiyya, ita ma uwa ce a wurin shi, sannan ga mahaifiyarsa, kuma kowace gata take nuna masa. Da haka da ya tashi a cikin wannan gata, ga kuma kakanni ɓangaren mata wanda al'imamu Turmuzi ya kawo a cikin sira annabawiya nasa, ya bayyana yadda ya samu gata wurin kakanninsa ɓangaren mata. Haka manzo Allah ya tashi a wannan tsarin, ya zo wajen Fatima, matar ta Abu Talib, matar Abu Talib, mahaifiyar Sayyidina Aliyu. Ya zo hannunta, ita ma irin gatan da ta nuna masa, duk da a lokacin yana da shekara 8 ya zo ƙarƙashin kulawarta. Idan ka duba tarihin yadda manzala sallallahu alaihi wasallam mata suka ba shi gudunmawa, ai ba ma sai an yi bayani ba. Nana Khadija wadda ita ce matarsa ta farko da ya aura, ai shi da kansa ya faɗa ya ce da ita da Sayyidina Abubakar gudunmawar da suka ba wa addinin musulunci sai an je lahira a biya su. Saboda irin gudunmawar da ta ba shi, ga ta ba da kanta, ta ba da rayuwarta da dukiyarta da komai ta bayar akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa duk wani hadisi da zai zo ya bayyana da wata falala na mata wanda suka taimaka wa addinin Allah ko suka ba wa manzo Allah gudunmawa, inda ya tabbata babu wani hadisi da yake ma'ana yake muzanta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba kwanan nan wani malami ya bayyana wani hadisi ba na Ummu Haram wanda ya bayyana ake cewa ai malamin ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wai an samu kwarkwata a kansa. Hadisin akwai darasi a cikin sa. Ga dan gata duk duniya ba dan gata irin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wannan matar da ake magana kanta gwaggwansa ce fa, kuma kanwar mamanka ko yar mamanka ko kanwar babanka ai uwarka ce, zaka iya zuwa gidanta komai kai. Kuma shi saboda gatansa ma in ya je zai iya kwanci a shirya mar abinci ya ci. Ya nawa nawa ne za su je gidan kanwar mamansu ma ba su samu abinci ba, amma shi in dai ya zo za a shirya masa abinci saboda wato matsayinsa suna fifita himatin kafin zuwa musulunci suna girmama shi. To wannan ne fa malam ya kawo saboda mun samu wani tababban mutum wanda ya zo yana ta kwantara yana rushe duk wani hadisi, shi dai bai da damuwa sai Bukhari Muslim. Akan raddi ne fa ya maida masa raddi, akan haka ne je zakulo wannan hadisin idan ya ci mutuncin Imam Bukhari. Shine shi kuma wannan babban malami Sheikh Malam Tarawih akan ya kare maradin wannan, ma'ana ya kare hadisin, shine kuma wasu suka fassara yi wata fassarawa. Aka ce ai ya ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce yana da kwarkwata kai. To dan an ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an samu kwarkwata a kansa, muzantawa ne? Wallahi ba muzantawa ba ne. In ka ce ko zaka ɗauki wannan a matsayin muzantawa, akwai hadisai da yawa da zaka kawo ka ce to wannan ma an muzanta. Hadisi ya nuna cewa akan yi sati ko fiye da sati a gidan manzo Allah ba dora tukunya ba.
Sai a ce wannan shi ma ya zama kaskantacce saboda ya zama talakan da baya iya ciyar da gida ba. Malamai ma sun yi bayani mai tarin yawa akan wannan cewa asali a cikin wannan ruwayar hadisin wani falala ce ake so a nuna, dan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam rayuwar shi fitila ce ta duniya gaba ɗaya. Komai ana so a koya a wurin shi ne, shine annabin talakawa, annabin masu kuɗi, masarauta, duk wani wanda ke doron ƙasa Allah ta'ala ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya isa masa da sako. Shi yasa zaka iya samun darasin mu'amalarka da kake, wani hali da ka shiga zaka samu darasi a wurinsa. Wanda kuma a ka'ida malamai wallahi mu yi wani tunani guda ɗaya. Allah yakan jarabci al'umma da jarabawa ko annoba, kuma in ta zo annoban nan ba ta iya barin kowa sai wanda Allah ya kiyaye. Za ta samu wani mai kuɗi da talaka, zaga shi ma yana fama da wannan annoba. To a babin da malamai suka yi magana suka ce ita ma kwarkwata tana zuwa a matsayin annoba. Dan akwai wasu shekaru da baya ba kusan matar da ba ta da kwarkwata, har maza ma suna da kwarkwata. An yi mamu a nan ba da daɗewa ba kuɗin cizo, sai ka zo masallaci kai ba ka da kuɗin cizo, kawai sai ga ka sha wanka amma ga kuɗin cizo a jikin rigarka. Shikenan an ga kuɗin cizo ya ce la, ai wannan ya zama kaskantacce. Da Allah wallahi wannan kawai wato wasu ne kawai wanda daman su damuwansu su disashe da'awa ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ba za su iya ba. Dan Allah da kansa ya bayyana wannan tsari nasu cewa tsari ne wanda ba za su kai wa gaci ba. Kuma su malaman sunna su kaɗai ne suke so su fitar da fitila ta yadda al'umma za su rayu rayuwa mai kyau. Shi yasa kuka ga wannan topic din topic ne wanda idan aka yi bayanin sa wallahi babu wani ɗan ɗa a duniyan nan da zai samu ci gaba face sai ka samu mata sun bashi gudunmawa da yawa a cikin rayuwarsa. Da yawa sai sun bashi gudunmawa. Don haka abin da zan yi mana tsokaci a nan shine mu sani ku mata, Allah Tabaraka wa ta'ala amanar da ya ba mazaje har da ku a ciki. Domin amana da aka ɗora na tarbiyya ko na haƙƙin ɗa wato akan iyayensa, ke kina ciki tunda ke ma uwa ce. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mace ma a gidan mijinta ita ma mai kiwo ce, kuma sai Allah ya tambaye ta dangane da kiwon da ya bata. To mata ta sani Allah kira ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku waɗanda kuka yi imani ku tsara kawunanku da iyalinku daga shiga wuta. Yace wa quduhan nasu wal hijara. Wa ga nan aka ce ya ayyuhal ladzina amanu, ke ma kina ciki, ke ma mai imani ce. Ƴaƴan da aka baki gudunmawar da ya kamata ki ba su, lalle ta koyaya ki ga kin ƙoƙarin kin bawa ƴaƴanki gudunmawa, kar su zama na banza. Dan daman da zarar an ga yaro ba na kirki ba, daman ku za a fara dubawa. To da haka akwai hanyoyi masu tarin yawa da ya kamata mata su ba wa ƴaƴayensu gudunmawa. Ai wani babban malaminmu ya ba mu wani labari, ya ce wani shahararren ɓarawon ƙauye ne, ina ga ko a nan masallacin ne ma ya ba da labarin irin ɓarawon ƙauyen nan, sai kun tafi gona ko kun tafi kasuwa, sai ya zo gari, sai ya zo rumbunka ko shagonka, sai ya balle ya kwashe maka amfanin gona sai ya tafi. Haka yake yi. To akwai abokanan aikinsa, ranan bai samu abokanan tafiya ba, yana da ɗa, sai ya ɗauki ɗan nasa, ɗan babban, ya tafi da shi zai wannan harkar. Yaron bai san sata yake yi ba, kuma ya auri mata ce ta gari, daman matar ta gari ce, ya auro irin ustaziya ɗin nan, ya ta sa yaron a makaranta suka koyi ilimi. To shine ya zo ya ajiye yaron, ya ce da yaron ka tsaya a nan wannan junction ka riƙa leƙa mu, in ka ga mutum ya taho sai ka ce baba ana ganin ka kawai, shi kuma sai ya bar satar tunda sata zai yi. To wannan hali ya faru, yaro ya zo yana tsaye, shi yana mamakin baba me zai ya ga baba ya je yana neman ya balle wannan shago ko rumbu. Sai ba ya ce baba ana ganin ka. Shine sai baban ya zagaye ce menene ina yake, ya duba sai ga bai ga kowa ba, ya ce sai ya ce ai ya wuce. Sai sake zuwa zai balle ce baba ana ganin ka, kai karke ce kai kana ce ana gani na, wa yake gani na? Sai ya ce ai fa illan takun tarahu fa innahu yaraka, idan baka ganin sahi yana ganin ka. Ya ce wa yake? Ce Allah. Yanzu dan Allah ba gudunmawa ce daga uwar ba. To abin da ya nuna sanadiyar wannan yaron, shi ya ce ma satar ya daina, ya samu wazi a wurin yaro, kuma uwar ce ta je ta sahi a islamiyya. Amma wai zaka sha mamaki ki haifi yaro bayan ku Allah ya nuna wasu manyan al'amura guda uku wanda wallahi duk duniya babu wanda ya samu wannan matsayin irin ki. Allah ta'ala ya bayyana ke kika ɗauki cikin yaron, ke ne kika haife shi, kuma ke kika shayar da shi tsawon shekara 2 kina shayar da ɗanki, sannan kuma wai ki zaɓi ya tafi wani hanya na banza. Ai wannan akwai asara a ciki gaskiya. Allah da kansa bai ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Sannan a baya yake cewa hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurha. Daukan cikin wahala kika sha, Bayan kin ɗauka, sannan haihuwar ma kina tsoro, sannan kin zo kin shayar da ɗan har ya kai wani lokaci, amma kika yi sakaci, wai sai ka ga yaro yana zagin mamansa, kuma laifinta ne. In ka ga yaro na zagin mama, wallahi ta ja. Inda ta tsayo akan abin da ya dace ta bashi gudunmawa, ba zai zage ta ba, ta nuna masa mahimmancinta. To amma ana samun wannan lalacewar. Shi yasa idan kuka duba iyayen yau da iyayen baya, wallahi ba ɗaya suke ba. Iyayen baya fa ba ilimi suka yi ba, na yanzu kuma akwai ilimi, wata magangaranci, wata in ka ji ta tana karanta maka Alkur'ani sai ka sha mamaki, amma sai ka ga a ina aka ajiye ilimin, ina tarbiyya yake? Sai ta bar yaronta, musamman su mata suna son ƴaƴansu kawai talla, a nemi kuɗi, sun maida su wani socks ne na neman kuɗi, a yi talla, namiji da maza da mata haka suke zo. Kuma wannan babban kuskure ne. Ya za ki haifi yaro irin mahangar da kika duba kika sha wahala? Akwai wata mata fa ta faɗa ta ce ta kashin ɗanta wallahi da ta ci dan kawai ɗan ya samu lafiya, tana so ita dai kawai ya rayu, ta ga cewar ya zama wani abu. To dan Allah mata, ina hankalinku yake, wasu daga cikin mata? Domin wallahi in kana bibiya, kana duba rayuwa yadda ta al'umma take gudana, za ka gane cewa yau matanmu suna da ƙalubale. Yasa babban limamin lafiya ya yi wani magana, duka bai ɗan wuce kwanaki kaɗan ya yi wata magana, wallahi ya bayyana ya ce matan yau, akwai sunan da ya kira su, na manta sunan da ya kira su, ya ce kawai mata wai sai ka ga mata tana tafiya jiki a, ya ce kuma in an zo aure wai za a yi menene dai menene dai, ya ce ku malamai na kashe ku din an yi dai ɗin nan kar ku ɗaura auren. Wallahi haka ya faɗa. To dan Allah ku duba, saboda yau an samu su tarbiyyansu ta riga ta lalace, amma iyayen da ba haka suke ba. Duk wani professor a da, wani babba wanda ya shahara a ilimi ko a shugabanci, zaka samu kila mamansa ma ko zaman aji bata taba yi ba, amma ta iya tattali ta yadda zai zama mutum. Sai ya za a ce yau kuma kuna da ilimi, ga ilimi a kusan ku, ga kuna rayuwa a cikin ilimi, amma za ku yi sakaci a waye gari. Yanzu in ka je bakin hanya kaga yara matasa barayi da yan 419, wani ma zaka ce da asiri yake sata. Wallahi wani in ya manne ka sai ka rasa yaya me ya faru. Dan ni na ga wani yaro kawai bai san cewa ni na yasa in kana tafiya irin wannan wurin an kara da yaran nan, zaka yi tunanin yaron ba zai maka sata ba, amma in ya manne ka kamar da wani magic kawai sai ya awon gaba, shikenan an gama da kai. Kuma akwai yan fasin fasin, ba wannan, wannan ya ba wannan, shikenan an bace an barka kawai. Eh, wannan kuma gaskiya duka laifin daga wurin iyaye mata ne, su ne, saboda su suka ɗora su akan wannan hanya ɗin. Inda a ce in sun ga wata matsala ya faru, to su gaya wa uba, shi uba bai cika zama ba. Akwai wani yaro kwanan nan ya saci kaji, da ya saci kaji aka kama yaron, wallahi su ne iyayen matan suka zo suka ɓoye shi a cikin gida, a fitar da shi ina, ƙarshe yaron ba kama shi ba. Wannan kuma ai ba gata ba ne ba. Ya kamata a fitar da shi a masa horon da ya kamata ya gane, kila ya samu tarbiyya. A da a unguwa wani zai discipline yaronka, ya masa duka, kuma ka zo ka ce man nagode, iyayen ma a ce su zo su ce sun gode. Amma a yanzu wallahi tsakanin wa da kani ma a gida dan baki, saboda su iyayen mata suka hada abin. Kana taba ɗanta shikenan sai ka ji bayani ya zo, an fara cece ku ce cacar baki. Gaskiya wannan kuskure ne. Iyaye mata kuna da gudunmawar da za ku bawa al'umma, ba ma 'ya'ya kawai ba. Wallahi ko miji ne kika aura, in kina da wato kyakkyawan tarbiyya, na rantse da Allah zaki bashi gudunmawar da sai kin ga mijinki ya samu ɗaukaka. Me yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya auri na Khadija, wahayi da aka masa na farko da ya zo gida a tsorace yana cikin firgici, ita ta lallashe shi, ta rinka bayin shawara, ta ce da ɗaya Allah ba zai kunyata ka ba, kana kaza kana kaza, ta lallashe shi saboda mata ce ta gari. Shi yasa duk kishin Ummu na Aisha kai ta gani ta ce fa ita fa ta san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alkhairi duk kankantarsa baya renawa, balantana na uwar gidansa, uwar ƴaƴan shi. Tace a to daga nan sai ta ajiye kishin nata, saboda ta san irin gudunmawar da na daga Khadija ta ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai a waye gari a ce yau ga kuma wayewa, ga ilimi a kusa, amma kuma mata kuna barin ƴaƴayenku bayan kuna da abin da za ku ba su. To da haka abin da nake so na farko shine, idan Allah ya albarkace ku da ɗa, to ku iyaye mata lokacin da yaron ya fara munzulin kaiwa da kawowa, za ku sa idanu a kansa, musamman ke uwa, fitarsa ina ka je, ina ka je, sannan ina za ka je, dan ke ne kike kusa da shi. Amma wallahi wata uwan yaro zai fita bata san inda ya tafi, asali ma kore su suke, ku fita, ku fita, ku tafi waje. Daga nan yaro zai je mummunan aboki, ana nan ana nan sai ka ji ana magana cewa ai an bashi secret code, an bashi maita. To waye ya ja a bashi maitan? Ba shine da ke kike kore sai ya fita ba, saboda wai ya dame ki kaza. Kuma inda za a ce gidan babu yara, sai kun ga gidan ya muku daban.
Wallahi duk gidan da ba yara sai ka ji gidan ba shi ba a samu ta ni'imar da ya kamata a samu a gidan ba. Amma inda yara suna kaiwa da kawowa, zaka ji gidan kuma ya maka daidai. Shi yasa ma saboda kyawun matsayin yara, ai ko gidan aljanna akwai wildanul mukalladun, ko ba haka ba? To dan haka lalle ashe yara suna buƙatar wata gudunmawa da ya kamata a ce ku iyaye mata ku jajirce, ku sa idanu a kansu. Lalle yaro in ya fita a riƙa bibiyar ina ka tafi, kayi wasa, wanne irin wasa kai, da wa kai wasa, musamman ku, saboda shi uba baya zama. Sannan idan ya zan cewa yana zuwa makaranta, duk lokacin da yaron ya je makaranta ya dawo, ki tattauna da kina dubawa me ka karanta, in abin da baki sani ba ne sai ki tuntuɓi mahaifinsa in ya sani, dan a samu wato kusanci na kusa. Wannan kusancin na kusa na ɗaya daga cikin abin da zai sa shi yaron ma ya ƙaunace ki, saboda ya san cewa wannan kusancin ga irin shawarwarin da kike bashi. Kai ina ji wata ɗaya daga cikin 'ya'yan shugaba Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa da rahama, wannan bawan Allah shi ma ai akwai cece kuce a kansa. Wata ɗiyarsa ɗaya daga ciki take cewa wallahi ga abin da ya faru tsakaninta da shi da kake iya tuna, BBC ne suke hira da ita, ina ga ko shekaran jiya wacan ne, ta ce abin da take iya tunawa lokacin tana karama ya ba su kuɗi su je su sau exercise book na makaranta, ta ce ko JS1 bata shiga ba, da suka tafi sun saya, sai da ragowar canjin sai ta saye ko cingan ne, ta ce ta saya. Da ta saya yana zuwa sai ta baya, ta ce ga canjin amma na sayi cingan. Yaya zaki haka? Sai ya fara ɗora ta akan wato tarbiyya, yake nuna mata ba a haka, ki zo ki nuna mutum gashi safin in ya baki sai ki je ki saya. Ba wannan tarbiyya ne ba? Ai shi yasa mu wanda suke cewa zaginsa suna kaza dai, to mu dai wasu muna musu uzuri, amma wasu ba maganar uzuri a kansu gaskiya. Dan a ka'idar musulunci tarbiyya yake bayarwa. Ba laifi ne idan mutum ya maka, in mutum ya maka laifi ya nemi abuwa, ya kamata ka yafe masa. Wannan ita ce siffa ta 'yan aljanna, dan Allah ya kawo ma allazina yunfiquna fi sarra wad darra wal kazimina al ghaiza wal afina 'anil nas, ko ba haka ba? Suna da siffa cewa in an bata musu suna da halin ramawa, amma za su yafe kuma su ce sun haƙura, su haƙura kuma su yafe. To ya kamata wannan bawan Allah, tunda ga abubuwan da yi, ga ma wasici ya bari ma yana mutuwa, abin da matar ta faɗa ta ce ya nema al'umma su yafe masa. Mu dai mun yafe masa, Allah ya yafe mishi. To da haka wannan yarinyar wallahi da tana faɗin quality rayuwarsa, abubuwan da take faɗa, sai da ce lalle shi ma yana ɗaya daga cikin wato waɗanda suka yi hassasa gudunmawa na 'ya'yansu su ba su tarbiyya. Kuma shi Sheikh Pantami ma ya yi bayani, ya ce su 'ya'yansa ba su da wannan girman kai irin na shugabanni, na 'ya'yan shugabanni. Kuma baban gida ma na ji ya yi wannan maganar, baban gida kansa ya ba da saƙo ta'aziyya da maganganu mai kyau da ya yi. To da haka 'yan uwa mu sani cewa in dai aka ce uba zai ba da gudunmawa ga ɗa fa, to ita ma uwar tana da kwatankwacin gudunmawa da za ta bayar. Yadda uba zai ba da gudunmawa akan abu kaza, to ita ma uwar ta sani tana da wani asali ma nata yafi yawa, domin ita ne take kusa da ɗan. Uban zai iya faruwa wani abu bai sani ba, amma ita kuma babu abin da zai faru da yaro wanda yake yana tashin reno, mutukar ba ya kai munzulin da ya fara fita ba, wallahi tana sane da abin da ke faruwa da shi. Ko rikita rikita ne za a zo gida a tambaya, za a ji kaza da kaza. Ina jin wani yana cewa ya kama matarsa da faɗa, yana cewa wallahi ke mutuniyar banza ce, yaya za ki bari yaron mu kullum ajiya da ke shi ya zo gida yana kuka, ba za ki ɗauki mataki ba? Ki sa ya rinka fasa mutane kai in an kawo da kai, wai shi a tunaninsa da a kawo maka da kai kashe an yi wa yaron ka wani abu, gara kai a kawo maka, wai shi ya fi so yaron su zama ka da ce wata rana su jangolo maka damuwa kuwa, zai je ya fasa kan wani, kai ma kuma ka je ka tafi prison. Wannan ai ba tarbiyya ba ne. To saboda haka iyaye ku zamo masu kula da tarbiyyan yara, musamman uwa. Idan yaron ki yana makaranta, ki riƙa lura da waye ke ma'amala a makarantar, sannan wannan irin ilimi ne in ya zo gida ke muraja'arsa, sai ki taimaka masa ta wannan fannin. Sannan abu na gaba na ɗaya daga cikin abin da iyaye kamata su lura da shi, su sani ɗafa ko da ya girma ya fara neman kuɗi ko yana wani abu na rayuwa, to fa ba wai sun ƙyale shi kenan ba, gudunmawa ba wai sun sake da gudunmawa kenan ba, a'a wallahi ko kai babba ne, ma'ana kai ma kana da yara, uwa akwai gudunmawa da za ta baka, shine na addu'o'i, yi maka kalmomi masu kyau, tana maka addu'a. Shi yasa wani in ka ji yana gaisa da uwarsa zaka ji tana dan nan Allah ya maka albarka, Allah ya maka kaza. To wannan ma ai gudunmawa take baka, babba ma gudunmawa, saboda a duniya baka da wanda zai maka addu'a Allah ya saurin karɓa irin iyayenka. To musamman uwa, wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani bawa Allah ya zo ya ce a cikin mutanen duniya wannan Haƙƙi ne mafi cancanta da zan sauke na mutanen duniya, uwa aka fara kawo, ya ce ummuka, ummuka har sau nawa? Uku. Dan Allah mu duba wannan uwa fa. To ta yaya za mu yi a ce ku iyaye kun sakaci da wannan dama da kuke da ita? Yaro ko ya girma, wallahi akwai gudunmawar da za ku bashi. Amma za ka samu kawai wani in ke biki sa'a kin bashi tarbiyyar da ta dace ba, irin gudunmawa da ya auro mata sai ta ƙwace fadar gaba ɗaya, sai ka ji ana cewa, ka ji matar tana cewa wallahi ni ba zan zauna da wannan ba fa, wannan ciwon kai takaici. To in kika bibiya, ke ne kika samu matsala tun farko, biki bashi tarbiyyar da ta dace ba. Sai ya fifita matarsa a kanki, wanda kuma sai ya rinka musguna mata, yana mata wasu abubuwan da bai dace ba. To saboda haka iyaye mata, ina ƙara baku shawara cewa wallahi matsayinku, ai malam ya kawo cewa kaf Alƙur'ani ba a kawo suratul Rijal ba, amma an kawo suratul mai Nisa'i, saboda mai mahimmanci da matsayinku ma iyaye mata, wanda duk inda aka kai aka kawo kuna ba da gudunmawa. A tsarin mulki kai zaka samu duk girman mai mulki, mace ne za ta iya yi masa wani abin da ba wani wanda zai iya yi masa. To da haka lallai ƴan uwa mu sani cewa, ya ku ƴan uwa iyaye mata, ku sani cewa wannan amana da Allah ya baku fa wallahi za a tambaye ku. Gudunmawar da ya dace ku bawa ya'ya ba ku ba su ba, to wallahi Allah zai tambaye ku. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a wannan aya da muka karanta, ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kare kawunan ku da iyalanku daga shiga wuta. Don haka ke ki yi ƙoƙari ki ga cewa ɗanki ya samu tarbiyyar da za a yi san barka, za a yabe shi a wannan ɓangare kenan. Ɓangare na biyu da zan tafi akan abin da yake da alaƙa da wato zamantakewa. A ƙa'idar zamantakewa ‘yan uwa, abin da yasa zan kawo wannan shine saboda su iyaye mata su ne wanda ake zama da su, ma'ana mazaje za su auro su, tana gidansu baka san irin tarbiyyarta ba, amma za ka auro ta ta zo gidanka, sannan kuma ta sake ɗaukan wani tarbiyya irin naka. To a ƙa'ida ta musulunci, idan kika yi aure kin zo gidan mijinki, to za ki lura da menene rayuwarsa, menene abin da yake gudanarwa, wanne irin al'amari ne za ki lura nashi ya yi miki, wanne ne bai miki ba. A wannan babin za ki samu darasi, wanda idan kika samu darasin abin da bai, wato bayi da kyau, ke bai miki ba, shari'a ta hana, to sai ki yi ƙoƙarin kina masa wa'azi. Kina yi masa wa'azi, abin da kake kar kai kaza, kar kai kaza. Ai mun kawo kisar wannan ɓarawo, ai kun ga sanadiyar mata ne shi ya samu shiriwa. To wannan na ɗaya daga cikin abin da ya dace iyaye mata a ɓangaren zamantakewa, kar kawai ki auri mutum don kuɗinsa, wai saboda yana da kuɗi ne ke kika aure shi, saboda zaki more, kuma in ya rasu ma za a samu gado. Akwai masu yin haka, kawai za a duba dukiyarka ne a aure ka saboda in ka mutu a samu gado, wanda kuma wannan gaskiya ba ɗabi'a ce mai kyau ba. Aure ibada ne, ana yin aure ne dan me? Dan ibada, dan a gudanar da rayuwa ta aure, wanda sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa wannan matsalolin da ba a samu wannan tarbiyyar ba, zawarawa suka yi yawa. An samu ƴan mata suna nan ba su auru ba saboda tarbiyyar da su iyayen suka bawa ƴaƴan an samu matsala. Ai a kwanakin baya akwai wani bawan Allah da wani ya zo ya saya wa ɗiyan shi waya ta naira 150,000. Ya zo shi kuma gidansa abin da za a ci ma ba a samu ba. To sai ya ga yarinyar da babban waya ya karɓa, sai ya je ya sayar da shi a Jason Village. Da ya sayar da wayan din, ya je ya sayo shinkafa a rice ne, ya yi kawo, ya haɗo cefa ne ya kawo. Da ya kawo gida shine ya kira yarinyar, wa ya baki wannan waya? Ta ce saurayin ta ya saya mata. Sai ta ce da ita to da kirawo shi. Da ya zo sai aka ce da shi, eh, baban ya ce da shi, kai ka bata wayar ne? Ya ce shi ne. Na nawa ne? Ya ce ai baba na 100,000 da wani abu ne. Sai ya ce to yanzu ka je ka kawo 150,000, ga kuɗin wayar ka kawo, za a ɗaura muku aure. Tun da ya tafi bai ƙara dawowa ba, saboda daman su shi ba wai ya zo aurenta ba ne ba. Eh, ya samu kafa ne ya shiga. Wallahi za ga saurayi ya saya wa ya mace wani abu mai girman kuɗi, ba damuwarsa ba ne, amma aka ce maganar aure to zai zame ya gudu, baya son aure. Saboda yau haka matasa wasu da yawa suna daga cikin wannan ka'ida din. To wannan na ɗaya daga cikin lalacewar tarbiyya. Da ɗa ya samu tarbiyya mai kyau, shi ma zai yi burin yadda mamansa da babansa suka zauna, shi ma zai ce to ba shi ma gara yayi ta babansa ba, yayi aure, shi ma ya samu wannan zamantakewa din. Da haka lalle mu sani cewa ƴan uwa, dole ne za mu tsaya mu nutsu mu yi karatun ta nutsu. Wannan rayuwar ibada ne muke yi. Duk abin da ya zan cewar ba daidai ba ne mu kiyaye masa, abin da ya zan kuma daidai ne mu yi ƙoƙari mu sauke haƙƙi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora mana. Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'i wa kullukum mas'ulu an ra'iya, dukkanin ku makiyaya ne, kuma sai Allah ya tambaye ku dangane da kiwon da ya baku. To saboda haka a takeice ƴan uwa, wannan shine kaɗan daga cikin tsokacin bayanin da zan yi. Na san Malam Mustapha wallahi yayi bangarori daban-daban yayi bayani, shi yasa ni ma na ɗan ɗaya tsokata a ciki. Abinda na faɗa daidai Allah ya tara mu a cikin lada, na kuskure kuma Allah ya fi mana.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari tsokaci daga bakin a ɗaya daga cikin limamanmu, Imam Hudu Abubakar Rabo. Allah ya saka da alkhairi. A lallai malam ya kwararo bayani sosai dangane da abin da ya shafi tarbiyya, musamman ta ɓangaren mata, yadda ya kamata a ce sun jajirce kuma su ƙara jajircewa, domin lallai tarbiyya ta ɓangaren su wato yana da matakai da yawa, saboda su kasancewar su mazaje su da yawa ba zama suke ba. Tarbiyya yana farowa ta ɓangaren mata ne, sannan kuma mazaje sai su zo su ɗora, ko ba haka ba? Amma idan su sun riga sun rushe wato matakin farko ɗin nan, to fa ko ka zo lokacin da icen ya riga ya bushe, ya fita daga ganye, to fa miƙar da shi fa sai dai ka ɓalla ko ka bar shi haka, ko wanda kuma ba zai yiwu ba. Allah ya sauwaƙe. Lallai mata ku samu nutsuwa kuma ku yi waiwaye, waiwaye adon tafiya. Haka ne ko? Yawwa, kun ji yadda malaman da suka ba mu bayani na matakai da mata suka bi wajen tarbiyyantar al'ummar duniya da ake ji da su a duniyar musulunci, da kuma wato abin na ɓangaren tarbiyya na duniya. Saboda haka kada mata su kasance suna mai da hankali a ɓangaren abin duniya. An gane, wani malami yake cewa iza khataba al-ghaniyu banati qaumi, duk lokacin da idan wani mai kuɗi ya zo yana neman ƴar wasu, ko shike da zaga mata ko sun fito, raqasna min al-masarrati wal bashara, sai a zo a ci gaba da rawa, ta samu miji, ana albishir kawai ana tafawa, eh ta samu miji, shine miji abin shi. Yace amma wa iza kadabal faqiru, in fa talaka ne ya zo fa, ya ce to zahabna ila salatil istikhara, za a ce to za a je a yi sallar istihara, za a je a yi istihara a gani, za a je sai an je an yi istihara tukun. Malamin ya ce walau da iyan fa, komi tsoron Allah shi, ko kai ne babban limamin ƙasa, wallahi sai an je istiharar nan dai ka zo da talauci. Eh, za su ce za a je istihara a gani, kada kila ka zo musu da baƙin abin nan, ko ba haka ba? Saboda haka mata kada ku ba da kafa irin wannan. Lallai addini ya ba da muhimmanci ga mata, kuma ya ɗauki al'amarin mata. Saboda haka mata ku yi ƙoƙari ku riƙe kuma ku riƙa irin wannan matsayi da kuka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, babu inda kuma za ku samu wanda ya fi shi. A ba tare da ɓata lokaci ba, kasancewa saboda lokaci yana hararan mu, a insha Allah za mu kirayi shugaban da'awa Imam Abubakar Yahaya, zai zo ya rufe mana wato wannan majalisi da 'yan kalmomi da kuma jawabi. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wataala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan rana ta 23 ga watan ɗaya, hijiran manzon Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1447, wanda in ya tabbata yau muna 18 ga watan bakwai miladiya ta haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi salam na shekara 2025.
Wanda wa'azi ya haɗa ma wannan masallaci albarka, wanda aka fi sani da Masjidu Adam, wanda take ƙarƙashin kulawar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a babban birnin Lafiya, watan jihar Nasarawa, Najeriya. Kamar yadda malamai masu bayanai da wa'azuzzuka da ya gabata cewa wannan wa'azi ne na ce ɗan uwan murna samun aihuwa ne na ɗa namiji, da ya tabbata hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce zafi ya kum ila walimatan irsan aw ghairi fulaji, in an gayyace ku walima na ango ko na wani abu ku amsa. Da wannan ne muka amsa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala shi albarkaci wannan yaro da aka samu, wanda ɗaga Malam Abazar ya sa masa sunan Abubakar. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa ya ɗauki halin Abubakar ɗin farko. Muna roƙon Allah subhanahu wataala shi albarkace shi da shi da zuriyarsa baki ɗaya. Sannan mu sani idan aka ce tarbiyya shine ɗora al'umma akan abin da ya dace a istilahin malaman musulunci. Kuma waɗanda suke ba da tarbiyya su ne iyaye mata. A matsayinki na mace musulma, guduma wanda za ki ba da tarbiyya ma yaronki ya samu tarbiyya mai kyau shine tun kafin ki aure, tun kina budurwa, iyayenki su lura da ke, ina kika je, ina kika fito, ina kuma za ki je. Wannan yana kan iyaye ɓangarori guda biyu, musamman uwa. Sannan a matsayinki na musulma wanda za ki ba da tarbiyya ma 'yarki, ki iya bakin ƙoƙari tun tana yarinya har ta yi aure kar ta yi zina. Daga lokacin da mace ta yi zina, to tarbiyya ya lalace, sai dai in ta tuba. Kamar kai ne ka ɗauki kwano ka sanya tafannuwa a ciki ka dafa tafannuwan, wannan kwano ne in ba wani ko Allah ba, ko wannan ƙoƙo ɗin ba zai bar wannan wani tafannuwan ba. To haka macen da ta yi zina in ba da tuba ba, to wannan matsalan zinan sai ya bi zuriyarta in ba Allah ya kiyaye ba. A matsayinki na uwa, ki iya bakin ƙoƙari ki tarbiyyantar da ƴarki munin zina. Yanzu yadda muke tare a masallacin nan, inda da a ce akwai wani ɗan zina ne, kowa ya sani, yaya muke tunanin da mu kalle shi? Ai ba zai ji daɗi ba shi ma, amma zai yi alfahari a ce ai wani babana ne, ai wani shi ya haifi babana, kakana kenan. Ina ganin babu wanda ba zai alfahari da wannan ba. To ashe idan haka ne, a matsayinki na uwa, ki iya bakin ƙoƙari ƴarki ki tarbiyance ta, ko kuma ke ki tarbiyanci kanki kafin ki aure din ne, da ba za ki yadda wani ya sadu da ke ba. Wani malami ke ba mu labarin wata mata da ɗanta ta same shi a ɓangaren zina, sai ta sa shi a makaranta. Da ta sa shi a makaranta, sai a gayyaci PTA meeting, irin meeting ɗin da iyayen yara ɗin suke yi. Shi kenan sai ta je, kowa babansa ya ji, amma ita uwan ta ce, sai yara kuma suna zoliyarsa, kai ya ba mu ga babanka ba sai mamanka. Da ya dawo gida sai faɗa wa mamansa cewa mama, ina babana ki ya kamata shi kamata ya rinka zuwa wannan meeting ɗin iyayen yara ɗin. Sai ta ce babanka ya yi tafiya. Aka sake meeting ɗin iyayen yara, sai ta sake zuwa da kanta, ce mama, ni ba za ki tura babana ba ne kan? Sai ta ce babanka ya rasu. Aka sake meeting ɗin iyayen yara, Sai da sake tafiya, da ya dawo sai ce, "Mama, ni kan babana bai da yan uwa ne?" Sai ta fashe da kuka. To a matsayinki na uwa da baki aure ba, da ki aure, to ki iya bakin ƙoƙari kar wani ya kuskure ya zina da ke. In yayi zina da ke, to kin fara wargaza tarbiyan ɗanki. Malamai suka ce shi zina in ba a tuba ba, to in ba wani iko Allah ba sai ya bi zuriya. Ko da bai bi zuriyan ba kuwa, wanda ya zina da ke ɗin nan kuwa ba zai dai aure ki ba. In kuwa ya aure ki, to yanzu ba zai yarda da ke ba. Ko anguwa da ki tafi yanzu idanun sai yana kanki. To me yasa a matsayin ki na musulma, in mutum ya fito neman ki da aure, ya miki magana a hanya, kar ki kula shi. Ya zo gida ne ya ce a kira masa wance, babanta in yana gida sai ya je, yayi ne? E, ya zo wajen wani, ka kira mun magabatan ka su zo. To in muka ɗauki wannan ma 'ya'yanmu, to mun fara gina su akan tarbiyyar da ya dace. Amma mu duba mu ga abin takaici. A yau muka bi lunguna lunguna, musamman ranar Juma'a nan yau. Wata yarinyar da aka ga mazaje sun kai mazaje huɗu, in kin gama da shi ina jiran ki. Shi ma an gama da shi tana ana jiranta. A irin wannan ne muke fatan yaran mu samu tarbiyya na gari. To a matsayin ki na uwa, wanda ba mamaki uban wannan yarinya bai zama a gari, in yana zama a gari, in gari ya waye shi ya tafi kasuwa. To duk abin da zai wargaza tarbiyyanta, ki iya bakin ƙoƙari ki ga kin ɗauki matakin daƙile wannan ɓarna ɗin. Kuma mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, ƴaƴanmu mata mu rinka lura da In yana da shi ya ce miki akwai kaza, to ki karɓa maraba. In ya ce miki babu, a yi haƙuri, ki ji tsoron Allah, ki yi haƙuri. A nan anguwan akwai macen da rikici ya haɗa ta da mijinta, saboda mijin ya saba ba ta kaza, ya saba ba ta kaza. To yanzu jarabawa ya zo, abin da zai baku abin mamaki, wallahi mace da ta dubi mijinta kawai ta ce, ni in ba ni yan uwa na ba, ka duba fuska na, ka duba fuskan ka, kai abokin aure na ne. Kuma ba mamaki tana da yaya mata, sun ga kin yi wa baban su, su ma muka ba da jinsi ne ma iyayen wasu, a daji ne ma wasu. Su kuma idan an yi musu ma irin wa'innan iri na irin ka ba zan iya haƙuri ba, sai ka ga zaurawa sun yi yawa. Yanzu zai yi wahala a gidan musulmi ka ƙirga gidajen goma ba ga zaurawa ba. Menene ya kawo haka? Saboda rashin mu'amala na gari. Kuma da dama irin wannan mu'amala na garin ƴaƴanmu suke tafi su tsoro a kai, sai ka ga yarinya ta yi aure bai kai shekara 10 ba, an mata saki nawa? An mata saki uku. Yarinya bai kai shekara 5 ba, an yi mata saki biyu. Saboda me? Ta ga uwanta tana walakanta mahaifinta, ita ma ta koya ta ji. Ga Sayyidina Umar, Allah shi ƙara masa yadda, matansu a garin Madina, a garin Makka, in mutum na faɗa wa matansa sun kuɗa da komai, ba da ce masa komai. Da suka zo garin Madina, to matan Madina su kuma in mazajen suna musu magana, suna miyar musu da magana. Sai Sayyidina Umar yana faɗa wa matansa, sai ta rama, ce mani kike haka? Ce kai kuma awa manzon Allah ma na bata masa da ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yana samun irin wannan matsala. Sai kama ya je gidan manzon Allah, akwai ƴar Hafsa a gidan. Sai ya tambaya, ina mai gidan? Ta ce ai mun samu damuwa da shi, ya je masallaci, ya ce bare da sai wata guda. To an kawo wannan ne a babi na misalin da idan matsala ya faru, matsala zai iya faruwa. Ba haushe ya ce ma ana samun ne tsakanin harshe da haƙuri ma ana samun matsala. In matsala ya faru, ba rufe ido ake ana maganganun da bai dace ba, haƙuri ake yi. To wannan haƙurin da kika yi din sai ya zama ya haifar da ɗa mai ido. Ba kuma ki ji an ce miki ai a gidan sai na Umar ma an samu damuwa, an samu kaza. A'a, su wa'innan matan Allah ya gafarta musu kafin ba su bar duniya, Allah ya gafarta musu. Ke yanzu in kika yi miji da baki san menene ƙarshen ba. Don haka yana daga cikin tarbiyyar da ƴaƴa za su samu shi ne a samu zamantakewa tsakanin miji da mata, zamantakewa mai kyau, tausayi a tsakani da mutunta juna. Insha Allah nan dan sai abin da na faɗa na daidai, muna roƙon Allah subhanahu wataala shi ba mu da aiki wanda ne kuskure, wanda ya gano kuskure ina buƙatar gyara, inda yake ku baki mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mai kuskuren. Muna roƙon Allah subhanahu wataala shi ya fi mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.